Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina, inda ku ji cewa har yanzu rigima ba ta ƙare ba fa a cikin wannan series mai dogon zango na Labarina. Domin a yanzu Ismail ya ƙara kunno wuta tsakanin Kilishi da Abba Galadima. To Ismail ba komai ya zo yi wajen Abba Galadima ba illa face ya nemi gafararsa, ya yafe masa duk laifukan da ya masa. To shi dai Abba Galadima bai taɓa tunanin Ismail zai zo ya gaya masa wannan kalamai ba, domin har yanzu Abba Galadima bai gama saukowa akan abubuwan da suka masa na niyyar kisan Sumayya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. To Ismail ba komai ne ya kawo shi wajen Abba Galadima ba, ganin yadda Abba Galadima ya janye jiki da shi kuma ya daina haɗa shi a cikin mutanen da suke ba shi shawara a al'amuransa. Duk da da tare suke yin komai, amma Ismail ya ga kwata-kwata Abba Galadima yanzu ya daina shiga harkarsa. Hakan ne ya sa Ismail ɗin ya tattaki har izuwa masarautar garin Gabas domin ya zo ya zanta da shi wannan sarki mai magajin sarauta, wato Abba Galadima. Ba don komai ba illa su tattauna su ji abin da ya sa yake mai wannan abubuwa. To nan dai Ismail yake ba Abba Galadiman haƙuri, yana ce masa, "Abba Galadima, duk abubuwan da muka ma da ni da Kilishi sharrin shaiɗan ne, kuma ka yi haƙuri ka yafe min, duk da dai kai ɗan uwana ne." Nan dai Abba Galadima yake cewa matar da kuka je kuka yi mata sharri a kotu, kuka yi yunƙurin ku sa a kashe ta ko kuma a ɗaure ta na tsawon shekara 5. Nan dai Ismail yake cewa ni ma abin da yake ɓata min rai ba komai ba ne ba face kisan wannan ƙanwata da aka yi, wato Jamila. Ai kuwa Abba Galadima ya kada baki ya ce, "Asha, ni
Kai kuma baka tsaya ka yi wani dogon bincike ba Ismail,
haka ka bi zuga Kilishi ta zuga ka, kuka je kuka shigarwa 'yar nan, kuka sa mata a gaba, kuna ta mata abubuwa kala-kala domin kawai kuwa kun rama fansar da aka yi muku. To na san Kilishi ce ta ji haka ta ce Sumayya ce ta kashe wannan ya, kuma da ka ji an tabbatar da cewa su Amira duk sun ce Sumayya ce ta yi wannan kisa, hakan ne ya hargitsa ka. Wanda da aka je aka yi test aka duba abin da ya kisan Shamsiyya, sai na yi mamaki, na fara kuka a wajen ba don komai ba illa irin ƙazafin da kuka yi mata, duk da gashi yanzu tana cikin ƙabarinta, amma hakan bai ja ku haɗa baki ku yi wa wadda ta sanadiyyar mutuwarta sharri ba. Wanda da Jamilan tana raye za ta faɗi gaskiyar abin da ya faru tsakanin ita da Sumayya. Wanda gashi da kotu ta tabbatar, har Amira ta zo ta faɗi gaskiya abin da ya faru, kuma an tabbatar da ba Sumayya ce ta kashe ta ba. Amma ku har yanzu son zuciyarku bai hana ku dinga zargin cewa Sumayya ita ta kashe ta ba. To nan dai Ismail ya jiram ya shiru ya ce, "Abba Galadima, ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Dan ni a yanzu ba ma tare da Kilishi, sabida Kilishi idan ta ga za a kama ni sai ta janye hannunta ta ce ko sunanta hakan suke na ambata." To masu sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. To ita dai Sumayya ta dage ita mai ɗa ba za a karɓar mata wannan yaro ba. Sakamakon ɗabi'un da ta ga yaron yana yi sak irin na mahaifinsa, wannan ne ya sa take ƙara soyuwa da son wannan yaro. Inda har ta kira Firazzo take gaya mai cewa ita dai idan ta yaye wannan yaro ba za ta ba da shi wannan masarautar ba gaskiya, sabida ta fi son ɗanta fiye da komai a yanzu. To nan dai Firazzo ya kada baki ya dariya ya ce, "Ai ko kin ƙi ko kin so sai sun ɗau wannan yaro, sabida ana yin auren mu ni da ke suka fara lissafin kwanakin da yaron zai yi a yaye shi su karɓi kayansu. To kin ga ko baki isa ki hana ba." To Sumayya dai ta ce sai ta kai ƙara kotu, kotu ce kawai za ta raba su da ita da wannan yaro. Nan dai Firazzo ɗin ya dariya ya ce, "Allah ya ba mu sa'a." To sarki dai na garin Gabas ya yi jirum yana jiran ya ga me zai je ya dawo tsakanin Ismail da Abba Galadima domin yunƙurin haɗa su domin su ci gaba da abubuwan da suke yi tare, saboda duk 'yan uwan juna ne, jininsu ɗaya, tare suka Girma kuma tare suka yi wasa. Hakan ne ya ja ake so Abba Galadima da ya yafe musu su ci gaba da abubuwansu irin na family. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka.